بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله المطهرين وصحبه المتقين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaban muhadara ko in ce program ɗinmu mai taken ta yaya za ka iya rubuta Alƙur'ani, za mu ɗora majalisi na biyu daga majalisi na farko. Alhamdulillah, mai bibiya idan bai manta ba, a baya mun koyi wata kalma ko wani kalar rubutu Allah guda 10 yankakku. Mun koyi Allah guda 10 wanda ake yanke su, ake yin an daban, alifun nunin, sai a zo a yi la lam alif, su 10 ne ko? Kuma mun ji guraben kowace Allah, a wace sura kowace Allah take cikin 10 nan, duk mun ji a cikin muhadarar da ta gabata. Wannan kenan, alhamdulillah. Yanzu abinda muke so mu nuna wa mai karatu ko makarancin Alkur'ani ko mai sha'awar rubuta Alkur'ani ya sani bai da mushkila cikin sha'anin illa. Illa, kada ya tunanin akwai illa mai alifun lam alif ko akwai mai alifun nunun sai lam alif. Babu yankakka, duka gabaki ɗayansu haɗaɗɗu ne. Mai karatu ya sani bai da mushkila da illa, domin illa ta cikin Alkur'ani gabaki ɗayanta kakaf all dukkansu haɗaɗɗu ne. Daga alif sai ka ɗora lam alif kawai kai mai shadda illa. Kakai tunanin akwai wata illa yankakka wadda aka datsa ta da saƙa nunin a tsakanin alifun da ainihin lamu. A cikin Alkur'ani babu wannan. Misali kamar faɗin Maula subhanahu wa ta'ala,
إلا تفعلوه تكن في الأرض وفساد كبير.
Kaga wannan illa ɗin ita ma kamar yadda aka yi maka bayani haka yake, ba tunanin za ka saƙa nunin tsakanin alifun da lamun, saboda an riga an maka bayani dukkansu haka suke, ba a yanka su, haɗe su ake. Sai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala,
إلا تنصروه فقد نصره الله.
Wannan kenan. Sannan ana yanka ko ana rabe in daga ma, in daban ma daban. Kakkai alifun da wasali ƙasa i, sai mimun ko mi'ara ko minjaye da shadda da wasali sama in ma. Ana rabewa, ana raba in daban daga ma, ana rabe in daga ma. Ma'ana ai alifun nun shine da nunin ta shiga shine an rabe. To ana rabe in daga jikin ma a wuri ɗaya tal tilo cikin Alkur'ani, shine faɗin Maula subhanahu wataala a cikin suratul Ra'ad,
وإما نرينك بعض الذي نعدهم.
Birra'ad. Wannan karatu yana cikin suratul Ra'ad, in ka shafa za ka samu. Amma duk wanda ba wannan ba haɗaɗɗe ne. An fahimta ko? Duk wanda ba wannan ba, duk wani illa, afwan, duk wani imma, duk wani imma banda wanda ka ji yanzu na cikin suratul Ra'ad ɗin nan, to kawai ka canme shi, ka haɗe shi. Ya za ka yi ka haɗe shi? Ma'ana ka ƙi sanya nu'ara tsakanin alifun da lamun, shine ka haɗe. An fahimta ko? Yawwa. Imma guda ɗaya ne wanda ake yankawa cikin Alkur'ani, yana cikin suratul Ra'ad, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa imma nuriyannaka, wa in sai ma daban. An fahimta ko? Yawwa, alaƙaiƙaice, a tantance, a kula don a samu sauƙi wajen rubutu. Daga ba wannan ba, duk inda imma yake haɗe min shi kawai, kan ma kai tunanin za ka ɗora nu'ara, haɗe shi kawai, alif da lam alif ne. Kamar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratu Yunus,
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك.
Da kuma faɗin Allah,
وإما تخافن من قوم خيانة.
Shi ma wannan imma ɗin za ka samu mausuli ne, ma'ana haɗaɗɗe ne, babu nunin tsakanin alifun da mimun.
Mai nunun, imma mai nunun tsakanin alifun da mimun ɗaya ne, mun gabatar da shi na cikin suratul Ra'd. Haka ne? Idan kuma hamza ta yi wasali sama a madadin imma ya zama amma, an fahimta? To ka sani gabaki ɗayan cikin Alkur'ani duk wani amma in dai na alif ne, amma gabaki ɗayan shi bai da nu'ara, haɗe shi ake daga alifun sai lam alif, kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala:
أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
Haka ne? Allah ya mana muwafaka. Sannan ka sani ana yanke ko ana rabewa tsakanin an daga ma, an daban ma daban, an an daban ma daban, a wuri ɗaya tal tilo ne shi ma cikin Alkur'ani. Wani wuri ne?
عما نهوا عنه ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
To wannan yana cikin suratul A'raf. Amma duk wanda ba wannan ba da muka ambata maka ba, duk wata amma banda wannan, ka sani haɗe ta ake amma ɗin, ba a sanya nunun tsakanin an baki da mimun, shine mausula, haɗewa kawai ake. Kamar faɗin Maula subhanahu wa ta'ala:
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Amma yushrikun. To duk wani amma ya sifun amma kaza duk ka sani kawai daga an baki sai mimun, daga ainun sai mimun, babu nunun tsakanin aini da mimi, kiyaye wannan. Sannan ana yanke min daga ma, mimma kenan ko? Ana yanke min daban ma daban fi mawdi'aini, cikin wuri biyu a Alqur'ani, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin littafin sa mai albarka:
فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم.
A cikin suratul Nisa ko za ka yi min daban ma daban, kakka haɗa mimun biyu, mimma daga mi ɗin farko ka jona wani mi ɗin mimma, a'a, min ma ne, min ma ne, a kiyaye mimma. Biyu ne irinsu a cikin Alkur'ani, ga ɗaya mun ji. Sai na biyu a cikin suratul Rum:
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء.
Cikin suratul Rum. Wa'annan su ne guda biyun da ainihin ake yanke su ta hanyar saƙa nunun, haka ne, tsakanin mimun da mimun. Su ne biyu rak cikin Alkur'ani. Amma ka sani saɓani ya afku a wuri ɗaya cikin Alkur'ani. Shin wai a yanka ko a haɗe, a saƙa nu'ara tsakanin mimun da mimun, koko a'a mimun ce kawai jikin mimun? Malaman ƙira'a, malaman ƙur'ani sun yi saɓani na asali. Wane wuri ne aka yi saɓani cikin haɗa shi da yanka shi? Shine faɗin Maula subhanahu wataala cikin suratu al-munafiqun, idza ja'aka al-munafiqun:
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت.
Mimma, wa anfiqu mimma, min daban ma daban, a sani. An fahimta ko? Amma a bisa saɓani cikin wannan nunun ɗin ta min ma ɗin nan. Amma to ina aka kwana, yankawa ake ko haɗawa? Wal amalu fihi ala al-qat'i, ka sani abinda aka kwana kan shi da yankawa aka ɗauka. Amma dan kaga wani ƙur'anin an haɗa, kakkace kuskure ne, akwai wannan maganar tana da tushe. Amma dai abinda aka tafi kansa yanka kawai. In ka duba ma ƙur'ani za ka ga yankawa aka. Sannan ana yanka am, ana yanke am, ana rabe am daga jikin man Amman, am daban, alif da wasali sama a ya ɗauri mimun am daban, sannan ka zo kai man, mimun da wasali sama ita ce ma ta ɗauri nu'ara man. An gane? A wuri huɗu cikin Alkur'ani. Ka sani bayan su da inda ka ji wata amman kawai camme cire nu'ara. An fahimta ko? Sa alif da mimun kawai. Wayannan guda huɗu su ne kamar haka:
Amman yakunu alaihim wakila, Amman assasa bunyana,
Suratul Nisa. cikin Suratul Tauba.
Amman ya'ti aminan yawmal qiyamah,
cikin Suratu Fussilat.
Amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib,
cikin Suratu Safat kenan ko? Amma fa duk abin da ba wa'innan guda hudun da ka ji ba, ka sani haɗaɗɗe ne, bai da nunun tsakani, mausulu ne, mausuli ne kawai. An fahimta? Mausuli ne kawai kai tsaye, kamar me? Kamar faɗin Allah, amman yujibul mutarra. Haga wannan mausulu ne, za ka ga babu nunun tsakanin alifin da mimun, mausuli ne, mausuli ne, ma'ana haɗaɗɗe. Cikin Suratul Namli, amman yujibul mutarra. Sai kuma ka sani ana yankewa, ana rabewa tsakanin an da lam. Alifun da wasali sama shine a, ya ɗauri nu'ara an, lam da wasali sama shine la, ɗauri mimun lam, an lam, an daban, lam daban. Fi mawdi'aini, cikin wuri biyu a Alqur'ani. Faɗin Maula subhanahu wa ta'ala a cikin littafin sa mai albarka:
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم،
Suratul An'am. Aya sai na biyu:
أيحسب أن لم يره أحد.
Za ka samu an daban sai lam, shine an rabe. Duk wurin da ba wa'innan wurare guda biyu ba, to cammamme ne, ma'ana haɗaɗɗe ne. An fahimta ko? Wannan yana cikin Suratul Balad, la uqsimu bi hadhal balad. Sannan kuma ka sani ana haɗewa tsakanin in da lam, ko kuma in ce afwan, ana shigar da in cikin lam, ana sadar da in cikin lam a wuri ɗaya cikin Alƙur'ani. Ya za a shigar da in cikin lam? Shine ka sanya alif da kisra shine i, sai lam da shadda da wasali sama, illam ya ɗauri mi'ara, illam. Ba za ka rubuta in sannan ka zo kai lam daban ba, a'a. Wannan shi kaɗai ne cikin Alƙur'ani wanda ake shigar da nunun ɗinsa cikin lamu. Za ka duba ka ga babu nunun tsakanin alifun da lam. Wuri ɗaya ne a cikin Alƙur'ani, faɗin Maula tabaraka wa ta'ala:
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو.
Fa in lam, za ka samu daga alifun sai lamun. Wa ma'adahu, duk wanda ba wannan wurin ba, ka sani yankakke ne, kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Baqara:
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
Za ka samu akwai nunin tsakanin alifun da lamun. Allah ya sa ana fahimta. Sannan ana yankewa tsakanin inna da ma, inna daban ma daban, a madadin a haɗe su a gora ɗaya. Ana yankewa a wuri ɗaya tal cikin Alkur'ani, babu saɓani. Wanda wuri ne? Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala:
إنما توعدون لآت،
cikin Suratul An'am. Amma an yi saɓani a wuri ɗaya tal, shin a yi inna daban sannan a zo a ɗora ma, ko a jona nunin cikin mimun, ma'ana a yi su cikin gora ɗaya? An yi saɓani ƙwarai da gaske. To kafin mu ji wurin ina aka kwana, to haɗawa ko rabawa, abinda dai aka kwana kan shi a dinga haɗawa kawai, shi ke rubuta cikin mafi yawan masahif. Wani wuri ne? Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Suratul Nahl:
إنما عند الله هو خير لكم.
Innama inda Allahi khairul lakum ko innama inda Allahi huwa khairul lakum? To nan shakku ya zo mu, akwai huwa wurin ko? To alhamdulillah, Allah ya tafiyar da shakku, akwai huwa, innama inda Allahi huwa khairul lakum. An fahimta ko? To wannan shine mai saɓani, amma abin da aka kwana kansa shine a haɗe nunun jikin mimun, haka ne cikin suratul Nahl. Amma duk abin da ba wannan ba ka sani kai tsaye kanka gaba gaɗi kanka tsaye kawai ka canme shi ba saɓani. Irin su inna ma sana'u kaidu sahir cikin suratul Taha ɗin nan ko, da irin faɗin Allah innama Allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu walad, suratul Nisa ko, irin su inna ma tu'aduna la sadiq, idai zuwa ƙarshe ga sunan rututu. Da fatan Maula subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu, ya ganar da mu, kuma ya kula mana, ya sa abun ya amfane mu duniya da lahira. Albarkacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin ahlullah, ahlul Qur'an wa khassatu rabbil alamin. Albarkacin ma'aiki Allah ya mana wannan. Allah ya ba mu arzikin Alqur'ani duniya da lahira. Allah ya tashe mu ƙarƙashin inuwa ta Alqur'ani. Allah ya ba mu albarkacin masu Alqur'ani. Kar manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan muhadara ko darasi ko program da zara an dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.